Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to za mu so mu ji sunan su Alhaji haka.
Eh, sunana Abubakar. Abubakar Aliyu Sa'ad.
Na'am, to Alhaji Abubakar Ishaq, an gabatar da launching na masallaci ko kuma mu ce gurin ibada a wannan rana ta 14 ga watan 9, kuma ya daidai da 11 ga watan Rabiul Awwal, watan haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma an sanar da mu haka ku kuka gabatar da wannan al'amari mai daraja. To shine za mu so ku ɗan yi takaitaccen bayani da kuma shawarwari ga al'umma dangane da wannan al'amari mai girma da kuka gabatar haka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon kammala wannan waje, kuma ga al'ummar jama'a, al'umma annabi sun zo domin a buɗe wannan waje mai tsarki mai albarka. To muna ma Allah godiya. Wannan shine farkon magana. Magana na biyu kuma shine malam ya yi bayani a nan akan raya wajen. To lallai akwai gun da muka taɓa yi irin wannan. To abin da ya bani mamaki shine bayan mun kammala, Allah ya sa mun kammala shi sosai, komai an fara sallah a ciki. To sai ya kasance mutane ba su mai da wajen wani abin nan ba kuma. Maimakon ya kamata tun da an yi, ba a ce ku kawo kuɗi a yi ba, an yi ne an ba ku. To sai a dinga raya wajen, a dinga ibada, a dinga duk abubuwan da ya kamata a yi a wajen. To sai mutane suna baya baya. Akwai wani fili na gidana, dama a gidana ne na yi wannan masallacin. Sai na ƙara ɗaukan fili mai yawa. Sai na ce ina neman malamai su zo, za a yi makaranta a nan kuma saboda yaranmu da suke yawace yawace su samu wajen karatu. Aka zo aka ɗibi wajen sosai. Na rasa malami ɗaya wanda zai zo ya ce shi ne zai dinga koyarwa a nan wajen. Na rasa. Na yi, na yi, ban samu ba.
To amma ba kwa ganin ko da wani dalilin da ya sa ba su zo ba haka?
Eh, wato kowa kamar aƙida ne irin wannan aƙidan nan. Saboda akwai izala, akwai ɗarika, akwai mene irin wannan. To kaga mu musulmai ne. Kamar malam ya faɗa ya ce a ƙarshen nan ana kira ne ga kowa da kowa ya zo. Har ya ba mu misali sun yi tafiya, inda suka tafi nan sun tafi Iran ne. Da suka tafi Iran ya ba mu cewa akwai 'yan ɗarika, 'yan ƙadiriya da sauransu. Duk sun yi wannan tafiyan kuma duk tare suka yi wannan ziyaran. To ya kamata mu zo mu haɗa kanmu mana. Mu musulmai ne. Ba mu san wane ne wannan izala, wannan ɗarika, wannan kaza, wannan mu haɗa kai. Mu bauta ma Allah, mu yi karatun addini. Wannan shine. To a wannan wajen sai aƙida ya shigo. To ina ganin wannan ne ya sa ba mu samu wanda zai zo ya tsaya a wajen kai da ƙafa har ya tsaya ya riƙe wajen cewa wannan makaranta ya karɓe shi fi sabilillahi kuma zai dinga koyarwa. Wannan kenan.
Alhaji, na'am.
Sai na biyu, bayan na gama wannan na nan, sai na tashi, dama ba a nan gidan, gidan haya ne. To sai na koma wani anguwa nan Babul Fed. Shi kuma da na je shi ma ba mu samu, in za mu yi sallah sai mun je kamar nan da Febuna misali, yana da nisa. Sai na ce to ya kamata mu yi nan gidan da Allah nan wajen wannan ɗakin na ga ana buɗewa ana abun nan, ko za mu ɗan iya gyarawa mu mai da shi masallaci. Sai ya ce mu yi. Da na fara yi muka yi kamar wannan. To abin da zai ba da mamaki sai na kirawo mutane saboda a buɗe wajen. To wanda na kira sai ya kasance ba aƙida ɗaya ba ne. Na kira aka zo aka yi karatu aka abun nan shikenan, washe gari sai 'yan banga 'yan wane ne aka zo aka ce an kai wannan masallacin yana gaban Sani Yahaya. Kaza kaza, sai rigima. Rigima sosai. Sai ya kasance kamar ni na gina gidan karuwai ne ma a wajen. Sosai. Fitina sosai, ba a ganin Allah, ba a duba abin da aka yi domin Allah. Ana gani kamar me isa ni zan zo, dama na zo ne wannan ne saboda na ba ma wasu shashi daban. Tunda ba shashin izala na ba ba, to na ba mu shashin nan ne, to ba don Allah ne ba. Kuma akwai karatu na yara da na ce za a dinga yi a wajen.
Muka so Kur'anai kamar guda 100 da wani abu. Muka so littattafai da fensira da bayarna da waye haka. Kuma yaran da za a koyar aka ce kowa ya kawo naira 20 ko 30. Na ce a'a, duk wanda zai zo ya zo saboda Allah. Mu malaman abin da suke so mu za mu dinga ba su. Saboda wannan ne zai sa mu janyo hankalin yara da mutane manya su zo su dinga karatu, ana raya masallacin. To amma abin da ya bani mamaki a ƙarshe, su sun karɓi wajen sosai kuma suna rayawa fiye da inda wani ma bayani a baya na bayan seminari. Bayan seminari na gaya ma har fili na bayar, ina neman malamin da zai zo yin koyarwa, ba mu samu ba. Amma su a can da muka je sai suka karɓa abin 100%. Su wannan ƙungiya kenan. To sai suke rayawa, kuma na ji daɗi tunda dama mun yi domin Allah ne, kuma muna so dama ya kasance ana yin abin ne saboda Allah.
To kamar dama aikin alkhairi Allah ya batu a kan shi, idan ka bashi zai ninka maka. Akwai wani sirri da kake fuskanta idan ka yi wannan ayyuka haka?
To alhamdulillah, kamar malam ya faɗa, shi amini na ya faɗa, ya ce kamar idan ina da gida uku, to ina so masallaci ya zama biyar ne. To alhamdulillah, yanzu kamar misali na gaya matana shekaran jiya akwai abin da na siya, sai na ce mata kin ga wancan masallacin mun kashe kuɗi ya kai miliyan 1.5. To amma Allah ya ba mu kuma. Allah ya mana da wannan miliyan 1.5 tun ba a je ko ina ba. Na ce mata kuma yanzu za a zo a yi ta sallah, a yi ta ibada, a yi ta komai, wannan ya zama riba kuma. To kaman tambayan da kamun kenan, irin ana ganin kaman ci gaba kenan ko? To yanzu haka Allah ya mai da wannan kuɗin.
To insha Allahu Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ninka, kuma Allah ya sa masu shi su ma su yi koyi da wannan al'amari. In fatan mu kenan, in kuma da wani kira da za ku yi ga ma'abota wadata, insha Allahu shi ne.
A ƙarshe ko kuma a wannan maganar da kai, ni ina gani ba wai wadata ba ne. Allah ba wadata ba ne. Wannan masallaci da na Bible Faith, na rantse matana wallahi ban da naira 50,000 account ɗina. Kuma ana lockdown. Kuma na zo ni bana aikin komai. Kuma na ce ni zan yi. Ina da wani sirri ne daga wajen Ubangiji na, tsakanina da Allah na. In na yi yaƙinin abu, Allah yana mun. Yanzu in na ce zan yi wannan masallacin, bawan Allah nan Malam Saminu shine ya ce mun, a Alhaji muna da wani masallaci a nan kaza kaza kaza. Kamar wasa da dariya kuma muka yi muka tafi. Na rantse da Allah ina ɗaki, ina ji kamar ana tura ni ne. Kamar ana fita mana, fita mana. Sai na kira Malam Saminu na ce zo mu je, kana ina? Ya ce zo, zo mu je masallacin nan. Sai muka zo, na kasa kwanciyar hankali. Sai da na yi, yanzu hankali na ya kwanta. Wannan kenan. Ba ina lissafa wai abubuwan da muka yi ba ne, kai ne kake tambaya na. Akwai wani a layin dodo da muka yi. Mun kammala shi, za mu sa carpet. Sai na ji wai wasu sun zo sun gwada carpet. Aka kira ni ina nesa. Wallahi ina gudu. Ina cewa kar a bari sa. Yaya za a yi ba ni zan sa ba? Wanne zai zo ya sa? Na je Kano gidan ƙanwan babanmu a Gwammaja. In na shigo anguwan ina ganin ana ɗiban ruwa bayan Allah fi sabilillah. In na zo sai in dinga kuka, ina zubar da hawaye. Me yasa? Me isa ba ni ba ne ne wannan abun? Me isa wani ne yayi wannan abun ba ni ba? In na je na zauna a gaban ƙanwan babata, ina ce mata, ta ce me yasa idon ka yi ja? In ce wallahi wancan gidan naku maƙotan nan na ga ana ɗiban ruwa fi sabilillah yake bayarwa. Me isa ba ni ba ne? Sai ta ce to ai Allah zai ma ɗin. Na ce in Allah da Allah zai ma kuma zan yi. Wallahi hankali na bai kwanta ba sai na nemi bohol irin wannan. To a ƙarshe yanzu abin da nake so, shi amini na ya sani malam. Ƙarshe masallacin Juma'a yanzu nake so. Kuma ina da yaƙinin Allah zai mun. Yanzu shi ne ya rage mun. In na yi wannan to ba wai na daina ba ne misali. Allah ya kammala mun abubuwan adadin abin da nake so ne. Saboda an yi bohol ɗin, an yi wannan ɗin, an yi wannan, alhamdulillah. Yanzu kuma ba wai kuɗin ba ne. Ina ta gaya mutane kamar shawarar da ka ce na bayar. Wallahi ba kuɗi ba ne. Abin a zuciya ne. Idan na yi tafiya ina hanya, duk inda na wuce in na ga masallaci to ya fi mun gidajen garin. In na ga masallacin da ba a gyara ba sai in ce kai, me isa wannan ba su gyara masallacin nan ba? Na je Ririyo kwanan nan, da na je duk masallacin da na shiga sai in ga sun gyara. Na ce dole Allah zai musu albarka, Allah zai sa musu albarka a abin ɗinsu. To saboda haka ba wai kuɗi ba ne, wallahi zuciyan ne. In ka sa ran za ka yi to Allah zai taimake ka.
Amma muka ce wai kuma yawa, kamar tarihi na a baya, na tuka bus a Zaria, irin motar nan, kamar shekara 30 da suka wuce. In na je, in na samu naira 30 ko naira 20, ina so buta ne guda biyu ko uku, sai na je na kai masallaci na aje, ba a sani ba, sai na tafi. In na duba na ga mutane ne kawai suna yi a ƙasa, ina so tabarma irin na kaba ɗin nan, irin mai saƙan nan, sai na so guda ɗaya, na yi ƙoƙari yin sai ƙwaya ɗaya, sai na ajiye, sai na tafi. To abin da nake kenan a da, har a Nijar yanzu na yi wannan irin wannan abin, har a Nijar na yi, alhamdulillah. To ba wai ina lissafa muku ba ne ko kuma ina fariya ba ne, a kai ne ka tambaye ni kuma nake ba da wannan abu ɗin.
Gani ga ma'abota irin haka ɗin.
Yawa. Yawa.
To insha Allahu mun gode da ba mu lokacin ku, Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi wannan ibadu.
Allahumma amin.
To shi kenan.